An buɗe sabbin shagunan ɗinki da siyar da shaddoji, yadiddika, takalma, agoguna da nau'in kayan ado a cikin sauƙi da rahusa mai suna Amana Standard Tailoring and Design a cikin birnin Katsina. A ranar Laraba 8 ga watan Uku shekarar 2023 aka buɗe sabbin shagunan a rukunin shagunan da ke cikin Abbas Plaza daura da rukunin shagunan Jifatu da ke hanyar Ƙofar Soro a nan cikin birnin Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa a wurin buɗe sabbin shagunan, shugaban kasuwar Fatima Baika da ke cikin birnin Katsina, Alhaji Abbas Labaran Albaba, ya bayyana cewa.
Cewa za ka tashi a cikin unguwa ko area da ka kasance, za ka iske mai sana'a kila cefane ne yake saidawa ko shayi yake a cikin unguwa, ma'ana ƙaramar sana'a. Wannan ƙaramar sana'a a lokutan baya ₦20,000 ce ko ₦30,000, ta yi da yawa ₦50,000. Amma za ka yi mamaki saboda albarkar kasuwa, mai wannan sana'a cikin ta ne zai ciyar da iyalin shi, cikin ta ne in yana da 'ya'ya har za su girma ya masa aure da wannan sana'a. To albarka ke cikin kasuwa. Muna fatan wanda ya samu yana kasuwa ya riƙe kasuwancin shi 100%. Allah ya jagoranci kuma Allah ya sa albarka. Wanda zai zo wurin lafiya, Allah ya sa mu tashi lafiya.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, shugaban sabbin shagunan da aka buɗe, Alhaji Ibrahim Bashir, ya bayyana cewa.
Abin nufi anan shine duk sana'ar da ka ji za ka iya, to ka ɗauke ta cewa za ka iya komai da ita na rayuwa. Duk abin da ka ga wani ya yi wanda kake ganin sana'a shi babba ce, to kai ma za ka iya. Abin da ake buƙata da gaske kawai, ka riƙe gaskiya, ka yi gaskiya, ka zauna da mutane lafiya, kuma ka cire son zuciya a cikin duk abin da za ka yi. Allah za ya taimake ka. Matasan duk da ke nan wurin, ina masu fata alkhairi a dukkanin sana'ar da suke. Allah ya taimake su, ya ɗaga darajar su, ya ɗaga darajar su fiye da yadda ya ɗaga tawa.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wurin buɗe sabbin shagunan, daga cikinsu akwai Alhaji Ayuba Sulluɓawa da Alhaji Abdulmutallab Shagumba. Taron buɗe sabon wurin ya samu halartar 'yan uwa da abokan arziki. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Sani, Mobile Media Crew.